Allah ya ce ku tsayar da sallah, wa aqimna salata. Matan annabi ne ake magana, amma ya shafi dukkan mata na musulmi a duniya gaba ɗaya. Ki kula da sallah, kada ki yi wasa da sallah. Azahar a lokacinta, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. Hasara ne, taɓewa ne, laifi ne, kuskure ne babba mace ta zauna a gidanta ba ta kulawa da sallah. Ina wanda suna ta rikici da mazajensu akan yin sallah? Tashi ki sallah, ba kya sallah asuba. Yanzu a cikin mata akwai wanda kwata-kwata ba sa tashi sallah asuba yi, sai dai mai gidanta ya haƙura ya batta. Akwai wanda ba ta kula da salloli, mai haɗa sallah ce, akan abinci sai ta haɗa sallah, ta haɗa magariba, isha'i, ba za ta yi azahar akan lokaci ba sai la'asar ta yi. Kin saba wa Allah, kin saba wa shari'a. Wanda Allah yake cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, abin da ke tsakaninmu da su waɗanda ba musulmi shine sallah. Wanda ya tsaye da sallah ya zama musulmi na ƙwarai. Wanda ya yi wasa da sallah ko ta yi wasa da sallah, to ta fita daga layin musulmin ƙwarai. Kuma duk wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini. Man aqama salata faqad aqama ad-dina. Wanda ya tsaye da sallah ya tsayar da addini. Wanda ya tozartar da sallah kuma ya tozartar da addini. Wani namiji yana faɗa da matarsa, an ka shiga tsakaninsu, me ya haɗa ku? Ya ce malam ba ta sallah, ba ta son sallah. Aka mata magana ta ce eh gaskiya ba ta yi, sai lokacin da ta ga dama take yi. Matar aure mai addini a ce sallah sai kin gida ma za ki, ke da kike da haihuwa kike naƙuda, dare ɗaya za ki iya mutuwa. Rashin yin sallar ku yasa 'ya'yanku wasu ba sa kula da sallah, tunda sun ga uwarsu ba ta yi, to su ma ba za su yi ba. Yanzu da yawa malamai a makarantu na boko suna kawowa kukan yara 'yan mata ba sa sallah. Yarinya budurwa in an ce aje a sallah sai ta ce ita al'ada take yi, kuma ƙarya take yi. Su yi ta da'awan al'ada, da'awan suna al'ada, su ƙi su yi sallah, alhali ba al'adan suke yi ba. Wannan ya samo asali da rashin tarbiyya ta kirki da uwarta wato ba ta yi mata ba.